Shi da mamumini kullum bai da abin aiki sai addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'a ita ce tatacciyar ibada. To musamman kuma ganin da halin da muke ciki a ƙasa da jiha baki ɗaya, muna fuskantar barazana ta cikin gida da ta waje, ga tattalin arziki, ga sukurkucewar tarbiyyar matasa. Sai mu ga yana da kyau mu yi gangami, musamman irin wannan taro da gani, limaman juma'a da limaman masallatai da wato shugabannin islamiyoyi da makarantar alkur'ani da makaranta. Mun zo mun yi saukokin alkur'ani, mun yi zikirai iri-iri, mun yi kamun kafa da Annabi sallallahu alaihi wasallama akan Allah ya kallo mu, ya dubo mu, Allah ya yafe mana zunubanmu, domin wannan musibu da kake gani laifukanmu ne suka jawo mana. To in Allah ya yafe laifukan nan, to shikenan sai mu zauna lafiya. To wannan shine abin da muka sa a gaba, kuma shine muka yi a yau, kuma muka taru. Alhamdulillah, kaga da yanda wajen ya zama. Allah ya albarkace mu da manya-manyan malamai sun halarci wannan taro. A fatan mu Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi wannan addu'a, kuma muna kira ya zama na ba wai ita ce ta ƙarshe ba, duk shugabanni, duk makarantu, duk zawiyoyi da masallatai a ci gaba da wa'annan addu'o'i. In Allah da Allah zai amsa mana, domin Allah ba zai bari ka roƙe shi abin da ba zai baka ba. Da zarar ka roƙa, alama ce za a baka. To mun gode wa Allah.